Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To insha Allah wannan sirri shi kuma da muka kawo muku sirri ne da sai kun ma iyayenmu addu'a. Lalle wannan sirri sai kun yi mana addu'a sosai a kan shi. Gashi dai sirri ne wanda bai da wahala, bai da damuwa, amma yana karya sihiri, yana fidda baƙaƙen iska, yana fidda baƙin jifa da yake jiki, yana fidda baƙin sihiri da yake jiki, yana buɗe manyan ƙofofi na alkhairi da aka lulluɓe wa mutum, da aka toshe wa mutum, yana buɗe kuma ƙofofi, yana rufe kuma ƙofofi na sharri da aka toshe wa mutum, yana buɗe ƙofofin alkhairi cikin yardar Allah da izininsa. Wato sirrin bai da wani wahala, almajiri zai iya yi, wadda ma ba almajiri ba zai iya yi, masoyin almajirai zai iya yi, wadda ma ya zama ba maƙiyin almajirin ba yana iya yin shi. Wannan sirri sirri ne na ibdalin sihir, sirri ne na toshe ƙofofin sharri, sirri ne na jefa maƙiyi cikin damuwa, sirri ne na in maƙiyi ya zauna zai jifa a cikin akan zai jefe ka, zai je ya zauna cikin wannan alluran, za a ce idan baka ƙyale wani ba sai mun halakar da kai. Haka in malami aka sa ya baƙin aiki a kanka, da ya zauna zai dinga ganin shi wannan irin shi wannan baƙin aljani da ake kira da garnusu zai dinga faɗin in baka ƙyale wani ba sai mun halakar da kai. To insha Allah ga wanda yake fama da baƙin jifa ko tsohon jifa a jikinsa, walau ko zai iya yi ko zai ba mu wani ya yi shi, wadda jifansa ya zama ya tabbatar da cewa lallai wannan jifan jifa ne wadda aka yi shi da jinnu. To abin da zai karanta, zai karanta kowace allura, zai karanta ƙul a'udhu bi rabbin nasi da ƙul a'udhu bi rabbil falaq kafa ɗaya, sai ya samu lemon tsami guda ɗaya sai ya soka. Lemon tsami ba irin na wancan sirrin da muka kawo ba ne na falfala, ba irin na wancan sirrin da muka kawo na falfalatu sihir ba ne, a'a, wanda za a ce lemon tsamin sai ya faɗo da kansa, a'a, wannan ko a kasuwa ka saya kana iya yi. Wadda kuma ya tabbatar da cewar jifan da aka yi masa ba da jinnu ba ne, amma baƙin jifa ne. Shi kuma kowanne abu ya ɗauka, kowace allura ya ɗauka guda ɗaya cikin alluran nan, zai karanta waraddallahu allazina kafaru bi ghaidihim lam yanalu khayran wa kafallahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyyan aziza, sai ya tofa, sai ya soka a jikin wannan lemon tsamin. Idan mutum yana ganin jifan da aka yi masa baƙar iko ko a'a baƙar iska tana bibiyarsa ko baƙin aljani yana bibiyarsa, yayi yayi ya rabu da shi, wannan jinnin ya ƙi ya rabu da shi. To abin da zai karanta, qalu sami'ina annahu qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bi wa lan nushrika bi rabbina ahada. To iya nan gurin ake tofa a jikin kowace allura, sai a soka a jikin wannan lemon tsamin har a gama soka alluran gaba ɗaya. Idan mutum yana tunanin yana da wata, kamar yana jin wani abu kamar jifa, kamar wani abu yana sassoko mashi ta ƙofofin gashinsa, ya yi magani, ya yi magani, ya gaza, duk abin da ya yi abin baya ji. To insha Allah idan aka ɗauki wannan allurar mutum zai tofa wa qul ja al-haqqu wa zahaqal batil innal batila, iya nan gurin kowane irin sihiri ne ko jifa yake jikin Allah da wannan sihirin zai wargaje, zai targaje, zai lalace. Ga wanda yake tunanin binni aka yi masa, aka kore masa kasuwa ko aka kore masa jama'a ko aka yi wannan ɗin shi, to insha Allah idan ya ɗauki kowace irin allura guda ɗaya zai karanta alhamdulillahi allazi anzala ala abdil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa bashiril mu'minina allazina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makisina fihi abada, makisina fihi abada, makisina fihi abada, sai ya mai ta sau uku insha Allah sai ya tofa a bakin wannan allurar, sai ya soka a lemon tsamin sai ta fito. Wadda take tunanin an kulle ta an hana ta aure, ko wanda yake tunanin an kulle shi an hana shi aure, ko an hana ka fita, ko duk abin, ko kana neman wani abu dai da ya zama na mutane sun ɗaɗɗaura al'amuranka, babu wani abu na dama, duk inda ka motsa ko an maka alkawari baya cika. To insha Allah shi kuma idan ya ɗauki wannan alluran zai karanta falan ma alqala Musa ma ji'tum bisir inna Allah saybidu, inna Allah saybidu, inna Allah saybidu, inna Allah la yuslihu amalal mufsidin, sai ya tofa. To ga wanda kuma ya zama na general ne, ya zama mayu ke bin sa, ko ya zama na matsafa ke bin sa, ko ya zama na an masa wani binni ya tsallaka, wadda wani ciwo ya kwantar da shi ko ya masu wannan. To idan irin wannan ne aka samu mutum ya faɗa ciki wadda an yi magani, an yi magani, ko wacce aka hana aure, Ana samun irin haka. ‘Yan uwa almajirai, don Allah mu ji tsoron Allah. Irin waɗannan baƙaƙen ayyukan, ko an baka kuɗi za ka cinye kuɗin, ba inda za su kai mu, kuma zuwa gaba wata rana abin zai dawo mana ko zai dawo ma 'ya'yanmu. To in an sami irin wannan, to mutum kowace allura guda ɗaya zai tofa ƙala tara. Idan ya tofa ƙala fir'aunu ma rabbul alamin, sai ya ce alhamdulillahi. Ƙala rabbus samawati wal ardi ma bainahuma in kuntum muqinin, sai ya ce kowanne dai ƙala daga cikin ƙala taran nan, to in ya karanta zai ce alhamdulillahi. Kowace in ya karanta zai ga ce alhamdulillah har ya kai wannan adadin na wannan alluran. To idan mutum ya yi ya gama, insha Allah zai samu ruwa a babban kwano ko babbar tasa ko babban kas ko wani abu, ba dai a jiƙawa a roba. In an jiƙa a roba, mun jaraba, baya yi, baya yi. To idan mutum ya jiƙa wannan ruwan, zai kawo ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, amma ana so a samu kamar ruwan rijiya da ruwan famfo ko ruwan a samu dai ruwa kala nau'i guda biyu, ya zama nau'i biyu ne, ba na guri ɗaya aka ɗiba ba, na guri biyu ne. To sai ya jefa wannan lemon tsamin, sai ya sa ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Idan ya sa ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, insha Allah zai dinga sha yana wanka kwana 3. Wani kuma zai dinga sha yana wanka kwana 7, amma kar a sha ya wuce kwana 7, yana sa a yi maye, mutum ya dinga tangal-tangal kamar zai faɗi. Duk tsananin abin da yake jikinka, kwana 7 ya kamata ka sha. Dan Allah kar a haura haka, dan abin da zai biyo baya ba abu ne mai kyau ba. Mutum zai zama kamar bugun al'iska, domin kafin kwana 7 ya cire duk sihirin da yake jikinka. To in ka ci gaba da sa kuma wannan sirri, wallahi zai cire hankalinka, zai zama ka koma kamar bugun jinnu jinnu. Don haka da Allah a bi a hankali. Mun yi bayanin nan dalla dalla yadda za a yi amfani da shi. Wanda ba zai iya yi ba, yana iya ya tura ma ɗan uwan shi ko abokin harkarsa ko masoyinsa ko kuma amininsa. Kuma da Allah ya yaɗa sirrikan nan zuwa ga al'umma domin samun waraka da lafiya, don mun yi bayanan shi akan damuwoyi iri-iri. Don neman ƙarin bayani za a yi kira a 08130010609. Mai magana Alaramma, wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rawanai Zaria, ko a kira a 08034312138. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara.